Haka Aminu Ado, haka Sunusi Lamido Sunusi nan, Kano biyu ce. To tunda abin ya zama haka, magana shari'ar nan, dan Kwankwasiya yana da damar ya munna, domin an gaya masa kotun Ganduje ta kori ƙara. Ka gana ko baka gane ba? Kotun Ganduje ta koro ƙarar Gandujiya, yanzu kotun Kwankwasiya ce za ta karɓi shari'ar Aminu Ado. Kaga ai shari'a za ta yi kyau kenan ko? Shi ne zargin da ɗan Kwankwasiya yake yi, ai ba ƙari shari'a ba. To haɗarin da ba su sani ba shine Kwankwasiyar an daɗe da cinta da yaƙi. Yanzu a nan Abba Gida Gida ai baya juya kowa a mahukunta, ko alƙalai ko 'yan sanda ko waye. Ya wata ma so ake a gabayan shari'ar a Kano don kar a ce an zalunci Aminu Ado, an zalunci Sunusi Lamido Sunusi, a dawo Kano a kada Sunusi Lamido Sunusi a Iran. Ni ina da zargin wannan. Lahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Hamsu, ita wannan dambarwa ta shari'a dambarwa ce wadda ake kiranta inda aka je za a zo. Kuma za ka ga ko ɗazu na ga kwamishinan shari'a ya yi press conference da 'yan jarida, ya yi maganganu akan ita shari'ar da aka yi, wadda dole za ta kwantar da al'ummar jihar Kano hankali. Mu muna goyon bayan wannan maganganu don su kwantar da al'ummar Kano hankali. Sai dai akwai wani haske kullum da nake so in ƙara bai mutane. Shugaba ko ba shugaba ba, duk wanda zai magana, in ya tashi yin magana, ya daina tausaya mutanen da za su saurare shi, ya faɗa musu gaskiya. Duk magana da zaka gaya shugabanni ko mabiya, ka dinga faɗa musu zance na girma da arziki. Na yaba kuma ina kallon abin da aka yi haka ne. To amma ita shari'a, tun kafin yanzu na gaya mutane cewa ita wannan shari'a gaba ɗaya ta siyasa ko ta masarauta, shari'a ce wadda take mu masu ƙaunar Kano ba ma santa. Mu abin da muka so cewa tunda an yi sarki, mun zo mun yi namu guda biyar, kuma sun zo sun ce su ba su yarda da su ba, kamar yadda muka rushe wancan su ma suka rushe. A ra'ayina ni ban ga laifinsu ba. Mun rushe sarki mun yi biyar, sun rushe sarki sun yi ɗaya. To ba musu kayansu. Lokacin da aka zo ana wannan dambarwar, duk daɗewa dimokuraɗiyya ake, akwai lokacin da kuma Gandujiya za ta yi nasara akan Kwankwasiya. Sai mu cire sarki mu sake yin namu, tunda an maida masarauta masayan sata, domin iya dai asara masarauta ta gama yi, ko muna so ko ba ma so, ko ba komai yanzu mun raba kan hakimai, yan siyasa, an raba kan dagatai, yan siyasa, an raba kan masu unguwanni, yan siyasa, an raba kan sarki, sarakuna, yan siyasa. Ko mu yan siyasa mu muka shigo muka yi wannan, kuma su sarakuna suka biye mana. In ba dan haka ba, Aminu Ado, Nasiru Ado, Sunusi Lamido Sunusi, me asalinsu? Tushensu ɗaya, gidansu ɗaya, abu ɗaya suke yi. To mu 'yan siyasa da muka shigo muka ce wannan muke so, wannan suna ɓangare suna son wancan, wannan suna ɓangare suna son wannan, kuma suka biye mana, sun fi mu kuskure. Amma dai abin da zan gaya mutane cewa shari'a ba kare ba. Ita wannan shari'a da ka gani, ana shari'a ne kotun da aka tafi aka kai ƙara, wato ma'ana kotuna ne guda biyu da suka yi hukunci a nan jihar Kano. Na san kuna da wannan tarihin ko? Wanda ita na so shi kwamishinan shari'a ya falsafa a kai, ya nuna mabiya da nasu 'yan Kwankwasiya da na Gandujiya. To amma duk da haka, tunda maslaha ake nema, mu abin da muke so Kano ta zauna lafiya, kuma Allah ya sa shari'a ita ce ƙarshe, Allah ya kawo ƙarshen wannan shari'a. Mu abin da muke so ƙarshen shari'a ya zo, ƙarshen fitinar ya zo, ƙarshen wannan hayaniya ya zo, mu shine a gaban mu. To a wannan kotuna na farko, in ka lura zaka ga kotun farko ai ta ce Sunusi Lamido Sunusi ya halatta ya zama sarki, abin da gwamna ya yi daidai. Sai wata kotu kuma ta ce a'a, kowa ya tsaya a matsayinsa, ko cewa maganar wane sarki wane ba sarki ba bai taso ba, kowa ya tsaya a matsayinsa. Wato Aminu Ado sai ya zama a sannan ma shi ma ya zama shine sarki, wancan ba sarki ba. Kuma aka ce kowa ya tsaya a matsayinsa, sai kuma aka tsaya cik a jihar Kano sai ake shari'a. To ita wannan kotun, Aminu Babba ya sake ɗaukaka ƙara ya tafi wannan higher court. Ita wannan higher court ɗin ita ce kuma ta kallaci abin da ta kallata, sai ta yi wani abu da dole ɗan Kwankwasiya ya yi tafi ya yi murna, wadda mu ma muna taya su. Abin da ta yi, sai ta ce kotun tarayya ba ta da hurumin sauraron wannan karar a yanzu, kamar ka iya cewa har sai kotun jiha ta yanke hukuncin da ta yanke ne, wadda daga ita kuke cewa sai kotun daga ke sai Allah ya sako Shamsu. To ita wannan kotu wadda daga ke sai Allah ya isa ita ce take da hadari, tunda yawanci komai ya koma na siyasa, sarakunan nan mun mai da su na siyasa. To wannan ce ita ke kallon me zai faru a nan.
Me zai faru a nan? Oho, ai za ka gama ko a shari'a gwamna, kotuna biyu a Gawuna ya yi nasara, amma kotun ƙarshe ta ce Gandu Kwankwaso ne, Abba Gida Gida ne gwamna. Haka kuma aka yi. To yanzu ma haka ne. To ni wannan raba hankalin shine da kuma irin wannan wasa da hankalin da ake wa mutanen Kano, mu shi ya dame mu. Domin abin da yake gaban mu, abin masarauta ta yi sarautar ta, abin 'yan siyasa su yi siyasa mu yi siyasa mu, shine abin da muke kallo.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, maganar abin da ake kallo, su waɗanda ma ake ganin kamar 'yan siyasa sun yi amfani da su, waɗanda suka gaji wannan sarauta a daidai wannan lokaci, wannan sun yi nan da waɗancan, wannan jam'iyyar APC, can jam'iyyar NNPP. Shin ku a matsayinku na masu nazartar alƙaluma na siyasar, ya kuke kallo a hakan ga tasirin masarautar jihar Kano?
To ita masarautar jihar Kano ai ba ta da sauran tasiri. An baka misali, Malam Shamsu, akwai su alƙalai da jami'an tsaro, ai sun daɗe tun da siyasa ta yi ƙarfi a Najeriya, su kuma suka rasa tasiri saboda political. Yanzu masarautar Kano ta koma political. Abin da ake nufi da political, naɗin gwamnati, naɗin siyasa. Masarautar Kano yanzu in kana kallo, ai rigima ce da Gandujiya da Kwankwasiya. To rigima da Gandujiya da Kwankwasiya, ina ruwan masarauta da wannan rigima a da can? To yanzu ai kaga da na Ganduje ne da na Kwankwaso. Aminu Ado shine dan Gandujiya yanzu, Sunusi Lamido Sunusi shine dan Kwankwasiya. Ai political ne, sun koma political, domin wancan in yi nasara, Abba Gida Gida ne ya tsaya masa da Kwankwaso, Amina Sunusi Lamido Sunusi. Idan Aminu Ado yi nasara, Kwankwaso ne ya tsaya masa da yan Ganduje ne ya tsaya masa da yan Gandujiya. To ai tunda abu ya koma political, ba shi da wani tasiri. Kamar alƙalanmu ne da jami'an tsaronmu duka, in ka kallata zaka ga kowane alƙali yanzu yawanci political ne, shi yasa ma kai musu uzuri. Haka su ma jami'an tsaro zaka ga yawanci political ne. Idan kana son ka zama IG, sai gwamnatin da take son ka tazo za ta mai da kai IG. Idan kana so ka zama DIG, gwamnatin siyasa wadda take son ka ita za ta mai da kai. In kana son ka zama kwamishinan 'yan sanda, gwamnatin da take son ka ta siyasa ita za ta mai da kai. In kana so ka zama alƙali, ga wanda ya dace ya karatun kullum waye na shari'a, amma yar takardar ka ta sakandare ma, in kana tare da ɗan siyasa sai ka zama alƙali. Idan kana so ka zama sarki yanzu a Kano, wace jam'iyya kake yi? Rigima ce ta siyasa yanzu. Duk wannan yanzu daraja da kake magana da girma da kake magana, an take su, babu su. Domin yanzu talaka daga iyafar zuwa gidan sarki, idan Aminu Ado ya to, wani sai ya zage shi, wani sai ya yabe shi. Kwankwasiya ne da Gandujiya. Idan Sunusi Lamido Sunusi to daga iyafar zuwa gidan sarki, wasu sai su zage shi, wasu su yabe su. Kwankwasiya ne da Gandujiya. A baya sai su zo su huce, kowa farin ciki yake da sarki ya zo ya fice. Duk sarki da aka yi a baya, idan sarki ya yi hawa har ya gama hawa, masoyansa ne a Kano. Yanzu ko yanzu kai Aminu Ado, in Ganduje ya nasara ka zama sarki, duk hawan da za a yi yan Ganduje ne suke farin ciki. Kai Sunusi Lamido Sunusi, in kotu ta mai da kai ka zama sarki, duk hawan da za a yi yan Kwankwasiya ne za su yi farin ciki. Iya nan ma mun kashe gidan sarki, mun lalata masarauta. Ko a shira ta baya na faɗa, nan gaba ma Ganduje za mu naɗa mun nasara. Shi yasa ma ni nake son kotu ta barwa Aminu Adan a Sunusi Lamido Sunusin, domin ta barwa Aminu Ado rigima ta ƙare. A to dama wannan ne suka cire shi, mu za mu da ne mu kuma cire shi. Shi ko wancan in yi nasara, to rigima tana nan, domin Aminu Sunusi Lamido Sunusi yi nasara akan sarauta, duk ran da Gandujiya ta dawo, shi ba sarki ba ne, shi ma ya sani. Political ne, za mu naɗa namu. Abu ya koma biki, hakimin Dawaki, hakimin Wudil, hakimin Garko, na Gezawa, na Doguwa, na Tudun Wada, kowa na Bagwai, sai mu tsara namu mu tura kamar yadda suka tsara nasu yanzu suka tura. Kaga political ne. To abu ya zama political, ka ringa tambayar me zan ce akan darajar masarauta?
To A ɓangare guda, wasu suna ganin 'yan Kwankwasiya a wannan gabar suna murna da wannan batu na shari'a akan abin da ya faru a kotun ɗaukaka ƙara.
daidai da zubiya.
Daga ɓangaren 'yan Gandujiya ma ana ganin suna murna. Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, wasu suna ganin har yau tsuguno bata ƙare ba.
Shi na gaya maka political ne. Ka san me ya faru yanzu? Ai kotun tarayya ta Ganduje ce a zargin ɗan Kwankwasiya. Kotun jihar Kano ta Abba Gida Gida ce a zargin ɗan APC. An maka fashin baki, na ce ma political ne. Yanzu in an to za a yi shari'a a Kano, waye chief security na Kano? Abba Gida Gida. Ta Kwankwasiya ce a gaba kenan ko? Don aka je shari'ar, ita wannan shari'ar, abinda Allah zai ya riga ya san abin da zai yi, amma ita ma ba gudu ne ba tsira ba, domin kotuna akasarin su political ne.
Domin ba wanda ba alfarmar ɗan siyasa ya samu zama alƙali ba, yawanci kaso 90 cikin 100. To kaga suna da ra'ayi. To shi yasa zaka ga ko a Kano ko a ina ne, ɓangaren tsaro ma zaka ga cewa political ne, don jami'an 'yan sanda yawanci tarayya ce take ba su matsayi. To zaka kallaci a nan Kano ba gwamnati ba ta iya yunkura su ta sa su ko ta hana su, kaga political ne. To tunda an yi nasara a gwamnatin Gandujiya, gwamnatin Gandujiya ta ce a dawo jiha, to a gurin ɗan Kwankwasiya dole yi tafi, don political ne. Domin tunda aka baro tarayya, Ganduje ba zai nasara ba, a zargin ɗan Kwankwasiya fa kenan, tunda political ne, kamar yadda nake maka gwari gwari. To tunda an dawo Kano, shi kuma ɗan Gandujiya sai ce a tunda an dawo gwamnatin Kano, ai Abba Gida Gida sai political ne. To a nan ba kuma shine mafita ba, ka bari a zuba damban, domin wanda zai kashe ka yake son sai ya kashe ka, kar ka shiga ka ce ka tsira, wataƙila ba a gidan zai kashe ka ba, ai za ka fita. In ka fita kuma kar ka ɗauka a hanya zai kashe ka, ko inda ka je zai kashe ka, ko kuma in ka je inda ka kashe din kar ka ɗauka a nan ma ka tsira, ko kuma zai iya barin ka a nan ka dawo kan hanya din ya same ka ya kashe. Shi ne mai neman kashe ka, neman ka yake inda kake yi, ba gidanka yake nema ba, ba gunda kake zuwa yake nema, kai din kawai yake nema. To shi Ganduje makasar Kwankwasiya yake nema, Kwankwasiya makasar Gandujiya take nema. Wannan shine asarar Kano, kuma da 'ya'yansa suna nan. Yanzu da idan sarki ya baro iyafar kamar yadda na gaya ma, ya taho gidan sarki, duk mashayan da ya tarar nasa ne. Yanzu ko biyu ne, wata gidan ya huce ma faɗa za a dinga yi, ɗaya ya zage shi, ɗaya ko ba nasa ba ne. Haka Aminu Ado, haka Sunusi Lamido Sunusi nan, Kano biyu ce. To tunda abin ya zama haka, maganar shari'ar nan, dan Kwankwasiya yana da damar ya munna, domin an gaya masa kotun Ganduje ta kori ƙara. Ka gana ko baka gane ba? Kotun Ganduje ta koro ƙarar Gandujiya, yanzu kotun Kwankwasiya ce za ta karɓi shari'ar Aminu Ado. Kaga ai shari'a za ta yi kyau kenan ko? Shi ne zargin da ɗan Kwankwasiya yake yi, ai ba ƙari shari'a ba. To haɗarin da ba su sani ba shine Kwankwasiyar an daɗe da cinta da yaƙi. Yanzu a nan Abba Gida Gida ai baya juya kowa a mahukunta, ko alƙalai ko 'yan sanda ko waye. Ya wataƙil ma so ake a gabayan shari'ar a Kano don kar a ce an zalunci Aminu Ado, an zalunci Sunusi Lamido Sunusi, a dawo Kano a kada Sunusi Lamido Sunusi a Iran. Ni ina da zargin wannan. Ko kuma a ce a dawo Kano a yi shari'ar nan a yi adalci. To adalcin ɗan siyasa ai nasa. Wannan ne wa mutanen Kano fatan alkhairi a nan. Amma dai ni na daɗe da cewa mun gama cutar da masarauta. Mu 'yan siyasa, iyayen gidanmu sun lalata mana masarauta, domin masarauta ta rabu biyu. A ƙa'ida limamin masallacin Juma'a na kowa ne, sarki na kowa ne, mai unguwa na kowa ne, dagaci na kowa ne, hakimi na kowa ne, amma a Kano sun rabu biyu. Shine babba asara. Kuma na yi roƙo a haɗa kai, ni an maida ni kaɗai nake wannan roƙo. Ibada ce, idan an haɗa kai ba ni kaɗai zan ci riba ba, da 'ya'ya da jikoki za su zo su tare da haɗin kan nan ya zama musu amfani. Amma kullum na kira ga shugabanni na Kwankwaso da Ganduje, Allah ya kawo ƙarshen gabar ku, Allah ya haɗa kawunan mu domin 'yan baya su mora, domin Kano ta rayu. Mu kaɗai ne a Najeriya muka fi kowa ƙuri'a, muka fi kowa jama'a, muka fi kowa addini, muka fi kowa kasuwanci, muka fi kowa noma da kiwo, muka fi ko ina yawa. Mu ne miliyan 20 da kusan 7 a jihar Kano, muka fi kowa yawa a Najeriya. Amma ko sakataren gwamnatin tarayya ba mu taɓa yi ba, mataimakin shugaban ƙasa ba mu taɓa yi ba, shugaban ƙasa ba mu taɓa yi ba. Ga jihohi irin su Katsina har sau biyu suka mulki Najeriya a wannan demokuraɗiyya. Amma gabar iyayen gidanmu ta sa mu 'yan siyasar Najeriya ma ba sa samu a lissafi. Idan ya zaɓe ya zo, wannan ɓangare ya kawo kuɗi, wannan ɓangare ya kawo kuɗi, ba mai faɗa a ji. Amma abin godiya ga Allah, Murtala Sule Garo, tsohon kwamishina, ya fito ya yi magana irin wanda nake a haɗa kai. Hatta tsohon shugaban ƙasa Janar Badamasi Babangida ya fito ya magana cewa Najeriya a haɗa kai, wanda wannan ita muke so kowa a Najeriya ya ɗauka, haɗa kai, haɗa kai, haɗa kai. Haɗa kai shine zai kawo mana ci gaba a rayuwa, ba rabuwar kawuna ba. Wannan rabuwar kawuna a gurin mu ba alkhairi ba ne. Wannan shine magana.